Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan muna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah. So kamar yadda kuka sani, akwai jita-jita da ake ta yaɗawa kan cewa CBN suna freezing account ɗin mutane ga duk wa'inda suke P2P. So wannan jita-jita ne gaskiya, ba account ɗin kowa suke rufewa ba, sai dai account ɗin wa'inda ba su iya P2P ba. To saboda haka, guje ma asara ko kuma a kulle maka account ɗinka, yana da kyau ka tsaya ka san yadda za ka yi P2P, an gane ko? So duk wanda ya tsaya ya P2P yanda ake, ba ruwan shi da wata CBN ko wata gwamnati da za ta hana shi alaƙa da crypto. So kaɗai a inda za su iya hana ka alaƙa da crypto, ka siya ko ka saida, shine mene? Ma'ana dala, shine mene? Su cire wannan siya ko siyarwan a cikin exchange da kake, kamar yadda suka cire a Binance, kuna gani kamar haka. So a Binance za ku ga ba Najeriya, ba gurin da za ka siya dala ko ka siyar, amma za ka iya trading a ciki da sauransu. So alhamdulillah, yanzu muna da wallet guda biyu masu sauƙin yin P2P, kamar OKX, kamar Bybit, kamar yadda kuke gani. So za mu fara da Bybit domin mu nuna muku yadda ya kamata ku dinga yin P2P, an gane ko? So bari mu shiga cikin Bybit kai tsaye kamar yadda kuke gani. Nan cikin Bybit ne, idan ka zo cikin Bybit, inda za ka tafi kai tsaye in kana so ka yi P2P, sai ka zo asset. So bayan ka zo asset, sai ka taɓa inda aka ce deposit. So bayan ka taɓa deposit, sai ka taɓa inda aka ce buy with naira, an gane ko? Kuma za ka iya yin buy with trading fee. So normal P2P kenan wannan irin na Binance, wannan kuma duka kowanne za ka iya yi. So bari in nuna muku inda kuke samun matsala. So bari mu taɓa, an gane ko? So mun taɓa. Idan muka taɓa, ma'ana nan mun zo za mu sai dala. Nan su in ka taɓa nan ta Bybit, kai tsaye zai nuna ma inda za ka sa yawan kuɗin, to ya fi sauƙi. Misali mu ce 10,000 ba, sai mu ce next, an gane ko? So mun ce next. Kun ga wannan mu ne za mu siya. Ana fahimta? So wannan mu ne za mu siya. Sai network yana bani issue, bari mu jira. So gashi zan ƙara shiga next. So alhamdulillah, idan ya buɗo za ku ga nan gurin bank, an gane ko? Ma'ana za ka siya da banki, za ka ga adadin farashin dalan kamar yadda kuke gani a nan, 1,354, sai ku ce buy with naira, ma'ana NGN. So zai nuna muku nan gurin, an gane ko? Kafin sakonnin nan su ƙare ake so ka danna confirm. Pay with bank, an gane ko? Za ka biya da banki, ga price, ga komai, ga receipt. To sai ka taɓa nan, abin da za ka samu in ka siya wannan dala na 10,000 guda bakwai da nawa, gashi sun rubuta maka. Sai ka ce confirm, an gane ko? So mun taɓa confirm, zai shiga ciki. So alhamdulillah, a nan gurin za ku ga amount, kun ga na sa 10,000, za ku ga price ɗin dala da duk abubuwan dai da suke akwai, an gane ko? So nan gurin sai suka ce pay, an gane ko? To kai yanzu kai za ka siya, kai ake buƙatan ka bi wannan dokokin da ake so ka bi saboda kar a kulle ma account. So da a ce kai ne za ka siyar, an gane ko? Nan za ka taɓa, sai ka rubuta mai no crypto related, an gane ko? So yanzu za mu taɓa nan gurin, misali za mu je mu biya kenan, an gane ko? So ku kalli nan gurin ku gani. Bank transfer, an gane ko? While login to your account, bank transfer, gashi nan transaction 10,000. So alhamdulillah, a nan gurin za ku ga mene? Za ku ga sunan shi wanda za ku tura ma. Nan gurin mene? Za ku ga mene? Bank account ɗin shi. Nan gurin za ku ga branch. So gashi nan PalmPay. So a nan gurin idan ka ɗauki wannan account number ka je tura kuɗi, yayin da ka je tura kuɗi kawai account number za ka sa, sunan shi zai fito. Idan sunan shi ya fito, kada inda ake cewa a sa narration ɗin nan ka rubuta crypto ko wani abu, an gane ko? Kana rubuta crypto ko wani abun da ya shafi crypto, kai tsaye za su kulle maka account ɗinka in ba ka yi wasa ba a lokacin. Idan kuma kai sa'a, su ƙyale ka. So amma dai mahallin shahid shine suna kulle wanda gaske ne. So amma laifinmu ne mu da ba mu iya yin P2P ɗin ba. So da Allah mu tsaya mu saurara. So kafin nan ga wani guri na message, shi ma za ka iya shiga ka yi mashi magana, an gane ko? Gashi nan ya ce "I am online." Shi wannan ya aje maka a screenshot ne, ya aje maka 'yan bayanai da yake so ka karanta kafin ka je. Duk lokacin da za ka yi P2P, ka ɗan karanta nan gurin message kafin ka wuce. "I am online. I don't accept third parties payment." Ya ce ina online sannan ba na answer third party. Menene third party payment? Ma'ana ka shiga za ka yi P2P da kanka. Misali kai Ibrahim Usman ne, sai kawai sai ka je ka tura wa Golden Pie kuɗin, ka ce ya tura mai. So kun ga idan ya tura mai zai ga Golden Pie, ba zai ga Ibrahim Usman ba, wanda yake ya ce in kai wannan su ma ba sa son haka. Account ɗin da zai tura kuɗin ya zama na cewa account ɗinka ne, sunanka ne. "I don't accept payment from Flow menene WAF Rabin Chipper."
Wayannan bankunan guda uku ya ce baya accepting kuɗi da su, kar ka tura mai kuɗi da su, da Rabin da Chipper Cash da wannan bankin. "Kindly proceed and please drop receipt after payment for me to release your coin." An gane ko? Ya ce ka aje receipt ɗinka bayan ka yi payment. So ni kuma ina gani zan sakin maka. So wannan kenan saboda mu za mu siya. Kun gane ko? So idan ka je tura mai kuɗin, kar ka sa abin da ya shafi crypto. An gane ko? Kar ka sa mene? Kar ka sa abin da ya shafi crypto idan za ka sai dala kenan. So mun gama da wannan ɓangaren. Na san insha Allah ba za a samu wani kuskure akan wannan ba. So bari mu koma gurin P2P ɗin, a ce mu za mu siya misali. An gane ko? So a ce ga sell, a ce mu za mu sai da dalar mu, an gane ko? So ga adadi, misali mu ce guda 10. So kun ga nan saboda ba mu da dala a cikin wallet ɗin, kun ga abin da ya nuna insufficient. To idan kai misali a ce za ka siyar, kaga kai za a turo ma kuɗin, an gane ko? So za ka rubuta "no crypto related", an gane ko, a message, kada ya sa ma crypto ko wani abu. Sannan kuskuren da muke yi shine a nan gurin sai da dala, an gane ko? Za ku ga akwai a misali, za ku ga akwai in ka sa kamar nan, in ka sa dala 100, kun ga ba zai ba da 100,000 kai tsaye ba. To sai ka saita adadin da zai ba da kuɗin da babu gaba. Misali kana so ka sai da dala ne na 51,000. So ka sai da iya na 50,000, ka saita shi ka rubuta iya 50,000 kawai ya ishe ka. Ya za ka saita? Ka taɓa wannan, an gane ko, USDT ɗin, sai ka sa misali NGN. Idan ya fito ya baka, an gane ko, sai ka sa NGN, sai ka sa shi a naira. Idan ma baka sa shi a naira ba, to ka tabbata ya saitu kuɗin da ya baka daidai 100,000 ne. Kada ka dinga tura kuɗi da giɓin ₦10, ₦5, ₦3. So suna ganin wannan sun san wani abu ne na crypto. So bari mu tafi gurin OKX kuma insha Allahu ta'ala. So yan uwa, kare wa'innan abubuwan da kiyaye su zai taimake mu 100%. So alhamdulillah, ga ma OKX, za mu shiga P2P kamar yadda kuke gani. So P2P OKX ta buɗe, an gane ko? A wancan na manta ban nuna muku wani abu ba wanda yake shi ma wani babban alama ne wanda ya kamata ku dinga kiyayewa. So alhamdulillah, zan nuna mana a wannan tunda da abu ɗaya ne, nan OKX ne. So nan za ka danna amount ɗin abin da kake so ka siya. Kamar yadda na gaya muku, dinga sa kuɗi masu gibi. Misali sai mu ce 10,000, an gane ko, sai mu ce enter. So bayan mun ce 10,000 enter, za a turo mana merchant ɗin da za su saida mana dala na nawa? Na 10,000. So a nan gurin shine accuracy ɗin duk wani mai yin trade. So wannan alama tana da matuƙar amfani, an gane ko? So bari in shata muku layi a kanta. An gane ko? Wannan alama kun ganta? Wa'innan alamomin, an gane ko, suna da matuƙar amfani kamar yadda kuke ganin su. So ku kalla ku gani, wanda kuka ga 100 ko 99%, so shine merchant ɗin da ya kamata ku trade da shi, ku sai dala a hannun shi ko ku siyar mashi. An gane ko? Kada ku siya dala a hannun wanda yake ƙasa da wannan accuracy ɗin. Misali mu ce 100, 99, 98, 97. Idan ya ƙasa da haka, ku ƙyale su, kar ku sai dala a hannunsu. Kun gane ko? Su ma zai iya yiwuwa wakilin a CBN ne suka shigo suke trade. Ka yi trade da su, za su rubuta ka a matsayin ka yi trade akan crypto ne, sai su kulle maka account da kuɗinka a ciki. An gane ko? So a kiyaye. So wannan kenan. Nan gurin siya kenan. Na san insha Allahu duk wanda ya kiyaye wannan ba zai ƙara faɗawa matsala ba. An gane ko? So ku kiyaye. To kun ga wani mai 100% a nan gurin. Idan kuka kalla za ku ga yana da mene? Yana da accuracy 100%. So sorry, afwan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So kun gan shi? Za ku ga yana da 100%. So irin wa'annan good kenan. Ka san verified ne, ba wani ɗan leƙen asiri ba ne ko wani abu. Ko masu 98 ko 97, kada ya ƙasa da haka ko 99, an gane ko? So bari mu tafi gurin sell. So ga mu a gurin sell, misali za mu sai da dalar mu, an gane ko? So ga wani adadi na amount, misali sai mu ce 10,000. An gane ko? Sai mu ce enter. So kun ga nan ya kawo mana wayanda za mu saida ma, gashi mun rubuta 10,000, ya nuna enter. So ku kalli accuracy ɗin wannan na farko da ya nuna mana zai sayi dala daga kan na 10,000. Kun gani 99, ga wani 98. To in dai akwai irin su, to su za ku siyar ma da dalan ku, an gane ko? So misali sai mu taɓa nan, sai mu ce a sell. Bari mu taɓa sell, an gane ko? So mun taɓa sell. So mun taɓa sell, nan gurin za su nuna adadin dalolin da kuke da shi wanda za ku saida. To sai ku rubuta, ko ku rubuta quantity ɗin dalan ko ku rubuta amount, an gane ko? To ku dinga amfani da naira saboda ku rubuta daidai kuɗin babu gibi. Misali ku ce 10,000, an gane ko? So sai ku danna sell. To kuna danna sell already.
Za ku rubuta mashi a message, an gane ko? Babu crypto related, kada a rubuta gurin wani abu. Akwai gurin da ake ce ma narration. So gurin narration ɗin nan kar ka sake ka saka abin da yake wannan lambobin da ake bayarwa. Bari mu koma gefen buy, an gane ko? So bari mu ce buy akan wannan, gashi nan mai 99 something misali. Bari mu ce buy, sai mu je gurin narration ɗin. So nan bari mu ƙara sa 10,000. Ok, so bari mu sa 100, ba zai saida na abin da ya kai 10,000 ba, an gane ko? So bari in ce all tunda ba siya zamuyi ba. Ga na abin da zai siyar nan 180,000 da wani abu. So tunda example ne, ba siya zamuyi ba. This ad is temporary taken off marketing. So ya ma saida, an gane ko? So shi yasa rubuta amount ɗin a nan gurin yana da amfani. Sai ka rubuta na adadin abin da kake so. Idan ka rubutawa za a cillo maka su. To bari mu taɓa wannan mu ce za mu siya a gurin shi. Kun ga accuracy ɗin shi 80 da wani abu. So bari mu rubuta 10,000. An gane ko? Sai mu ce buy. The trading order amount is not enough. An gane ko? Trading order amount is not enough. Let me put all. So duk challenging ne za ka iya samun komai. So let me enter another ad. So wannan kenan. Ina so in nuna muku gurin narration. Duk inda ka ga narration yanzu kar ka yi amfani da shi. Ka yi amfani da mutumin da za ka sai dalan a hannun shi yana online. An gane ko? Idan har yana online. So alhamdulillah, wannan order ta tafi. So bari mu dai OK. Kun ga na ce OK, gashi ya ajiye mun message. Kaga kun gane ko? So zan iya buɗewa in ga me ya ce. Avoid putting crypto related. To alhamdulillah, kun gani ko? Ya ce ku guji rubuta wani abin da ya shafi crypto word, wata kalma wacce za ta nuna alamun Bitcoin, Ethereum ko waye ko crypto da sauransu. In the payment description, don't select "I have paid" if you have been complete the payment. Kun gane ko? Ya ce idan kun yi completing a payment ɗin, kar ku danna mai "you have paid", kawai ku aje mai receipt ko wani abu. An gane ko? Wannan kenan. So amma normally ana danna "I have paid", za ka iya dannawa, wannan ba matsala ba ne. Ka danna mashi ka biya. An gane ko? So kun ga shi ma ya yi warning akan kada a sa mai wani abin da ya shafi crypto saboda tsoron banning account da ake yi. So wannan kenan. So bari mu ce get payment. So alhamdulillah, ga inda nake gaya muku nan, wannan order ID ɗin. Kun san normally da muna kwafa sai mu saka. So kar ka sake kai amfani da wannan a yanzu. Kawai abin da za a yi, ka ɗauki account number shi, gashi nan Opay. In dai sunan shi ya fito shi kenan, sai ka tura mashi kuɗin shi. So bayan ka tura, kawai za ka iya zuwa kan chat ɗin shi ko kuma ka danna wannan "I have paid" ɗin. In ka taɓa za su ce ka saka transaction wannan receipt ɗinka. Kuma masu zuwa su P2P babu receipt, kamar yadda na gaya muku, da bankin ku za ku yi. Dole ne sai ka buɗe abin da ya shafi Kuda Bank, Opay ko abin da ya shafi PalmPay. In dai kana so ka dinga harkan P2P. So masu zuwa POS turo za su iya samun matsala a ko da yaushe, kuɗin su ya bi ruwa. An gane ko? So ka tura da bankin ka da komai da komai. Bayan ka tura, ka yi screenshot ɗin receipt ka tura. An gane ko? So wannan shine. Idan muka bi wannan matakan, muka bi wannan hanyoyin, in sha Allahu ta'ala, har abadan abadina ba za a taɓa kulle maka banki ba a ce wai an maka banning account, har abada ka tsallake da wannan. So wannan shine, da Allah mu kiyaye kuma mu yi amfani da abin da muka gani. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya tsara tsare mana dukiyoyin mu. Shirin na'ura, shirin kwamfuta, shirin hackers. Allah ya tsare mu baki ɗaya, Allah ya datar da mu.